Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila dai kuna ta sashen Kaftan TV a cikin shirin jaridu da ke zuwa muku wato a daidai wannan lokaci. Kun ga inda muka kawo muku shirin jaridun wannan rana na Juma'a, daga bisani muka je hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma muka dawo a inda muka shigo da bakonmu a daidai wannan lokaci wanda zai yi mana fashin baki kan al'amuran yau da kullum, musamman abin da ya shafi wato wasu labarai daga jaridun da muka kawo muku a wato a wannan ranar Juma'a, wato jaridun a wato wannan kasan. Wannan kuma ba kowa ba ne illa bakon da kuka saba gani lokaci ba lokaci, da ya dan kwana biyu wato kila ba gan shi ba. Wannan kuma ba kowa ba ne illa sai Dr. Umar a Tanko Yakasai, da wato jagora sannan kuma jigo a wato siyasar ƙasar nan, sannan kuma sharhi kan al'amuran a wato yau da kullum. Dakta, muna maka barka da zuwa.
Salamu alaikum.
Da fatan an yi so lafiya. Masu kallo zan ce kwana biyu sarrafa daga wannan fuskan. To dakta, duba da cewar wato jaridunmu na yau kusan sun mai da hankali ne akan abin da ya shafi taɓarɓarewar harkar tsaro wato a ƙasar nan. An kalli shugaban ƙasa Bola Tinubu jiya ya umarci wato ƙaramin ministan tsaro wato Matawalle da ya tarkata nashi nashi ya koma jihar Kebbi har sai an tabbatar da an lalubo waɗannan yara 'yan mata da aka sace su a makaranta har fiye da mutum a wato 25. Ba mu san yaya ka kalli wannan umarni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar ba. Kana kallon wannan shine mafita?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai, a matsayin mu na 'yan adam kuma wanda gwamnatin mu take mulki ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu, muna jajantawa a wannan yara da aka ɗauke da iyayensu da mutanen wannan jiha ta Birnin Kebbi. Muna taya su alhini, kuma wannan abu ne wanda ya yi wa shugaban ƙasa ciwo matuƙa ainin, ya kuma sa hankalin shi da kowa ma ya tashi. A bisa wannan ne ya sa tafiyarsa da ya shirya ta ziyarar ƙasashe kamar South Africa da Angola ya ɗaga, ya ce ya fasa zuwa domin ya nuna kulawarsa, ya nuna damuwarsa, kuma ya tsaya ya ga ya ba da shugabanci ingantacce wajen ganin an karɓo wannan yara. A bisani kuma ya ba da wannan umarni na cewa wato shi ƙaramin minista ya yi duk abin da zai yi da sauran wato jami'an tsaro a ga cewa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci gwamnati ta yi hoɓɓasa an je an samo wannan yara, an kwato su a cikin daga hannun wannan su 'yan ta'adda. Kuma muna so ka sani cewa babu gwamnati da take mulkin al'umma da za ta ji daɗi wani abu yana faruwa ga al'umma da 'yan ƙasa wanda ba mai daɗi ba. Saboda haka burin gwamnati a kullum shine yadda za a samu da mutane ci gaba da zaman lafiya da walwala. To amma kuma shi harka ta tsaro ko rashin tsaro abu ne wanda karan batta ne da ake kullum tsakanin jami'an gwamnati, jami'an tsaro da kuma su 'yan wannan ta'adda. Kuma shi ta'addanci, kamar yadda ka sani, ba ruwansa da kabilanci, ba ruwansa da addini, ba ruwansa da duk wani nau'i na al'umma. Kawai dai shi dan ta'adda ya yi abin da yake ganin cewa bai dace ba. Ita kuma hakkin gwamnati ne ta yi ƙoƙari ta daƙile shi, ta hana shi. Amma wani sa'in sa yi nasara, amma dai kashi 90 da wani abu gwamnati take yin nasara a kansu.
Na'am, 'yan Najeriya suna tambaya kan cewar ana kallon bayan da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa wato ɓangaren tsaro garan bawul, ana kallon kila za a samu wani canji akan abin da ya shafi musamman ayyuka na 'yan ta'addan nan, musamman abin da ya shafi wato masu sace mutane domin neman kuɗin fansa. Kila ana da tunanin cewa za a samu, amma tun bayan da aka yi wannan garan bawul sai kuma ake kallon wato hararen kullum wato sai kara wato bazuwa suke, musamman arewacin wato ƙasar nan. Kana kallon ku ɓangaren harkan tsaron nan bai kamata jin Bola Ahmed Tinubu wato ya kara faɗaɗa wato shawarwari da kuma janyo wato kwarwa ɓangaren harkan tsaron domin ganin wato allalan mafita akan waɗannan wato matsaloli ba na rashin tsaro?
To, shi garan bawul da aka yi abu ne da ya zo wanda dalilai ne suka haifar, wanda kasancewa ita harkar wato samar da zaman lafiya da tsaro abu ne da yake ake yin shi mai dorewa. Kowane shugaban hafshin sojoji da wanda suka tafi da wanda suka zo yanzu da kuma wanda za su zo, sun dama suna cikin tsarin.
Da su ake tattaunawa na yadda za a yi a kawo wato tsari yadda za a samar da harkar tsaro. Saboda haka dama tana nan ana yi tsare-tsare, ana yi don kayan samu canjin shugabanci, ba wai wani abu ne sabo ba. Za su zo su dora ne akan dama abin da su suke wato tafiyar da shi a matsayinsu na ƙananan masu riƙe da mulki kafin su zo su hau wannan kujerar hafshan sojoji. Saboda haka ina ga wato su 'yan ta'adda dama kullum ƙofa suke nema. Saboda haka koyaushe wato su jami'an tsaro suna cikin shiri na samar da zaman lafiya da kuma kariya. Shi ma dan ta'adda kullum nema yake samu wata ƙofa da zai zo ya yi nasa ta'addancin. Saboda haka ina ga kawai gamdakatar ne an samu wannan canji da kuma wannan abubuwa da suka faru, ba wai wani abu ne akasi aka samu daga ɓangaren jami'an tsaro ba. Saboda haka ina tabbatar maka cewa jami'an tsaron suna iyaka ƙoƙarin su, kuma a cikinsu ba wani wanda zai zama shugaba ya ji daɗi ya ga jami'ansa ana kashe su, ana jikkata su. Saboda haka abin ne wato kamar yadda na faɗa, yaƙi na sunkuru a duk duniya yana da wahalar wato daƙilewa. Saboda haka ina ga insha Allahu gwamnati za ta ci gaba da ƙoƙarinta kuma za ta ci gaba da samun nasara.
Har ila yau a jaridar Daily Trust, babban labarin ta gini akan cewar bayan kwashe shekara 10 da aka yana fafata shari'a tsakanin wato shugaban 'yan kungiyan wato yankin Biafra, wato IPOB kenan, wato Nnamdi Kanu, a jiya kotu a nan Abuja ta yanke masa hukuncin a daurin rai da rai. Wasu suna kallon cewar, musamman wanda suka fita wancan yanki, sun ce wannan wani abu ne wanda yake bai rasa nasaba da wato wani al'amari na siyasa. Wasu kuma 'yan ƙasa suna kallon cewar a wato wannan hukunci da an yanke mishi a wato yayi daidai, duba da irin wato zarge-zarge na ta'addanci musamman da aka ji wato a kotun jiya aka danga a wato zayyano su. Ba mu san yaya ka kalli wannan hukunci da aka yanke ma wato Nnamdi Kanu a jiya ba.
Wato shi ita kotu, in ka tuna, tun da aka kamo shi aka kai shi a gurfanar da shi gaban kotu, gaban alkali, ita gwamnatin Najeriya ta samar da lauyoyi, shi ma aka ba shi damar samun kariya domin a faɗin laifuffukan da ya yi, a kuma ba da gamsassun dalilai da hujjoji, shi kuma ya ƙoƙarin kare kansa. A hukunci da shi alkali jiya ya bayar, ya yi la'akari da duk hujjoji da ita gwamnatin Najeriya ta bayar a tun da aka fara wannan shari'a har zuwa ta, wanda an samu hujjoji wato kwarara da suka tabbatar da cewa wato shi ya ba da, na ɗaya, ya ba da umarni wajen ɗaukar rayukan mutane 'yan ƙasa har da jami'an tsaro. Ya ba da umarni wajen bijirewa gwamnatin Najeriya. Ya ba da umarni wajen wato nuna rashin yardarsa da Najeriya a matsayin ƙasa.
Ƙasa ɗaya.
Wadda ƙasa ɗaya, wadda shi a matsayinsa na ɗan Najeriya kamata ya zama mai kishin ƙasa da kuma ƙoƙarin bin duk dokokin Najeriya. Saboda haka duk mutumin da ya shugabanci al'umma ya sa suka ɗauki rayukan mutane, to ya kamata a ce ita hukuma ta yi hukunci a kan shi. Saboda haka wannan babu wata siyasa. To shi nasa ma ai ya zo da wato sauƙi. Nan fa kake faɗan yadda ake samun karan batta tsakanin jami'an tsaro na Najeriya da 'yan ta'adda da suke ɗaukar bindiga a daji. Yawanci ba ma yaƙi ne, ba ma wani lokaci da a samu a ɗauko su a kasu gurin, a nan ake samu, a nan ake gama.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Saboda haka shi da aka je aka kamo shi a matsayinsa na wanda yake jan ragama wanda suke yaƙi da Najeriya, aka zo aka ba shi dama a matsayinsa na ɗan adam, aka ba shi yanci ya zo ya kare kansa, kuma ya kasa kare, ya gaza wajen kare kansa. Hujjojin da gwamnatin Najeriya ta bayar masu kwari ne wanda alkali ya yi amfani da su, ya wajen awa 2 yana karanta sharhin wato hukuncin da ya bayar.
Hukunce-hukuncen.
Hukunce-hukuncin da ya bayar, wanda kuma kowane laifi da aka gindaya aka caje shi, shi Nnamdi Kanun an kama shi da wannan laifin. Saboda haka babu harkar siyasa. Dama shi duk mutumin da ya ce zai bijire ƙasa, to ya shirya ya saurari hukunci na kuma ita kotu ta Najeriya. Ba shi ba, duk ma wani dan ta'adda a Najeriya ya shirya cewa gwamnati ba ta tsaya ta kalli dan ta'adda kuma ta Ba shi dama ya ci gaba don kada ya zaburar da wasu mutane ko ya sa mutane su dinga ganin za su iya samun wannan damar. Ba siyasa.
A to duba da cewa za mu kalli a farkon satin nan, ko satin da ya gabata kenan, an kalli wani al'amari na abin da ya shafi a lokacin da jam'iyyar PDP ta gudanar da babban taronta na ƙasa wanda ta samar da sabbin shugabanni. Kwatsam kuma sai aka kalli ranar Litini farkon satin nan, ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar PDP, wato gwamnan Bauchi Sanata Bala Muhammad, ya jagoranci sabon shugaban zuwa sakatariyar wato ofishin jam'iyyar. Kwatsam sai aka kalli wato yamutsi wanda wasu suke kallon cewar kamar ma ba zargi ba ne, ana kallon wato ministan birnin tarayya Abuja Wike ya halarci ma wannan gurin, wanda ya kai ga an sami tashin hankali nan da can, wanda dai a karki al'amarin dai wasu 'yan Najeriya suna ma abin kallon kamar ana kallon jam'iyyar APC ita take sa ministan Abuja ke waɗannan abubuwa.
To, a na ɗaya dai shi ministan Abuja, shi Nyesom Wike, ɗan jam'iyya ne na PDP cikakke. Kowa ya sani, kuma har yanzu ya faɗa cewa shi ɗan jam'iyyar PDP ne. Kuma ita PDP, kar ka manta, tun 1999 ta ci zaɓe a Najeriya take mulki. Ta yi mulki wajen shekara 16. Kuma wato zalunci da rashin son gaskiya ya sa mutane da suke ita kanta cikin PDP din suka dinga barinta, suka dinga barinta, har ta kai da lokacin da zaluncinta ya yi ƙarfin da za ta faɗi zaɓe a 2015. Ita siyasa, idan jam'iyya tana mulki ta rasa mulki, to ya kamata bincike kanta. Idan ta binciken kanta ga kurakuranta, in tana da damar gyara ta gyara. Idan kuma bata gyara ba, to wannan abin ne zai ci gaba da dorewa. Saboda haka duk abin da yake faruwa a PDP yanzu, kowa ya sani cewa wato rashin adalci ne, zalunci da kuma rashin ba kowa dama. Saboda haka wannan rigima ce ta cikin gida tasu, ba ruwan APC da wannan rigima tasu. Kuma adalci ne ba su yi ba. Ya kamata a kuce duk wani dan jam'iyyar PDP su ba shi haƙƙin shi, su ba shi damar shi. Wanda suke ganin cewa su suna da ƙarfin da za su saka su cire ko kuma su karya, su ciza, su hura, duk abin da suka dama suna ganin su kuma wasu 'yan jam'iyyar suna ganin cewa hakan ba za ta yi ba, ba ta zai yiwu ba. Saboda haka ina ga rigimar su ce, su suna ga suna da akwai ɓangaren da yake gani yana da ƙarfi, zai karya, ya hura, ya ba da rai, ya cire rai, duk yadda suke gada za su yi. Akwai kuma wanda suke ganin su suna da haƙƙi, suna da 'yanci, su ba matsayinsu na jam'iyya a musu adalci. Saboda haka duk abin da yana faruwa a cikin PDP abu ne na rigima da kuma wanda ake zalunta, su kuma wanda ake zalunta suke son su kare haƙƙinsu. Saboda haka ba ruwan APC da wannan abu da ya faru. Kuma kar ka manta sun yi ƙoƙari su je kotu, wanda suke ganin an zalunce su. Kotu ta ba da hukunce-hukunce na dakatar da abubuwa, amma su wa'annan shugabannin suke ganin sun fi ƙarfin hukuma, sun fi ƙarfin kotu, sun fi ƙarfin doka da oda, suka je suka yi gaba gaɗin su. To ka gane mutanen da ba su ma yarda da shari'a ba, ba su yarda da hukunci na kotu ba, kuma su ne shugabanni, wasu su ma gwamnoni ne da suke kan mulki, wanda tsarin kundin tsarin Najeriya na mulkin Najeriya shi ya ba su dama su dinga yin jiniya, suna kashe kuɗin talaka, amma kuma su zo suna wa wannan doka da kuma kotu da constitution da kotu wato hawan mai ake cewa ne, karan tsaye. To kaga su suka haifar da matsalar su. Kuma wannan dalilin ne yasa ma babu yadda za a yi jam'iyyar da take tunanin wai za ta yi shiga zaɓe 2027 ta tankari wato jam'iyya mai ƙarfi, mai inganci, mai adalci kamar APC da wannan halayen suke tunanin za su tunkare mu. So yana gaba tun yanzu ma kafin a je lokacin ma kowa ya san sakamakon me zai
To amma baka ganin cewar raɗaɗin da ake cewar kamar tsohon shugaban ƙasa zai takara jam'iyyar wato Jonathan, kila wannan shine babban abin da wasu ke kallon kamar APC tana ma wato PDP muje kala?
To ina kullum ina faɗa cewa mu ba ma tsoron shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan. Saboda mai? Saboda mulki yayi na shekara 6. 'Yan Najeriya suka yi masa hukunci a 2015 na cewa rashin samar da cikakken tsaro, rashin iya tafiyar da tattalin arzikin ƙasa, wato zalunci a jam'iyyarsa da dai wasu dalilai. 'Yan Najeriya suka ga ya dace su kawar da gwamnatin Goodluck su kawo gwamnatin APC wanda shugaban ƙasa Alhaji Gare Muhammadu Buhari ya shugabanta a lokacin. Saboda haka wa'annan dalilan fa suna nan a zukatan 'yan adam, suna nan a zukatan Najeriya. Me ya canza don ka koma wato gefe, ka koma gefe, me ya canza? Me ya zuwa ya shiga wani ɗaki aka yi masa wanka, halayen suka canza ko iya tafiya da shugaban suka canza? Me ya sabo?
To a ganin kila ko akwai wasu darasa wanda daga wancan lokacin zuwa yanzu kila ya ɗauka.
Duk wanda ya shugabanci ya karɓi darasi, to darasin nan shine sai ya zama da ya rubuta a littafi, amma ba tunanin wai za ka dawowa ya karɓi wannan shugabancin ba. Kuma karka manta, shi ɗin nan har a zuciyarsa ya sha faɗa cewa akwai wasu mutane da suka ci amanarsa. Yana ganin shine ma ba ma laifin, ba ma yanda tafiyar da mulkin da yake ganin su ne dalilan da ya sa wai ya faɗi zaɓe ba. Gani yake amanarsa aka ci, 'yan ƙasa sun ci amanarsa. To duk shugaban ƙasar da aka kada shi ya tafi da wani ƙurji a ransa da wasu sun ci amanarsa, to ina tabbatar maka dawowa da yake yi so ya yi na karɓar mulki, ba wai ya zo ne don ya gyara kurakuransa ba ko kuma ya kyautata wa al'umma, a'a, so yake ya zo ya ramo gayya. Saboda haka duk wani mutum da yake tunanin zai ba da dama wai wani wanda ya taɓa shugabanci ka cire shi da kujera ya dawo, to ka tabbatar cewa ramo gayya zai zo yi.
Ko?
Kuma idan ya zo ramo gayyan nan, to sai abin da ba ta gani aka ce ne ko menene. Saboda haka ina jin 'yan Najeriya ba su yi wannan kuskuren ba, su ba da dama wannan mutumin da yake da wani abu kurji a ransa ya da ya karɓi mulki, ya zo ya wato abin da ake cewa ya sosa bayansa da manjagara ma da inda yake maka kai ya sosa. To ina ga kawai ɓata lokaci.
Daɗe, idan muka duba jaridar Muryar 'Yanci, ciyaman party na NNPP ta jihar Kano, wato Hashim Suleiman Dungurawa, ya ce APC ba ta da wani ƙarfin da za ta lashe zaɓen 2027 ba tare da Kwankwaso ba. Shin kana ganin akwai wani muhimmiyar rawan da Kwankwaso zai taka wa jam'iyyar don ganin ta yi tazarce a zaɓen 2027?
To, ni dai na san cewa shi Dungurawa yana sane da me ya faru a 2023, wanda jam'iyyar su ta NNPP ba ta taɓa shiga takarar shugaban ƙasa ba. Ta shiga, ta yi iyaka ƙoƙarin da za ta yi, ta yi nasara, ta ci zaɓe, amma kowa ya san iya adadin ƙuri'un da suka samu. Kuma a wannan zaɓen da NNPP da APC da PDP da Labour Party, kowa ya yi iyaka ƙoƙarinsa ya ga yadda zai ya ci zaɓe. A ƙarshe wa Allah ya ba nasara? APC shine President Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓensa a 2023. To sanda ma ake ganin ake cewa ba girin girin ba mai, sanda ake ganin cewa a ai NNPP za ta yi taka rawar gani a Najeriya a zaɓen wato shugaban ƙasa, ba ta yi ba, sai yanzu ne. Saboda haka ita dai harkar siyasa, kamar da kika sani, kowa ya sani, a ɗan siyasa kullum idan za ka shiga zaɓe kana buƙatar ƙarin mutane ne. Kana ba ka so ka ce wai a'a kai katin ka katin ba ka buƙatar kowa. Duk mutumin da yake tunanin cewa President Bola Ahmed Tinubu a ɗan wannan shekara 2, 3 har zuwa lokacin zaɓe da za a yi ya yi mulki ya burge shi, ya ga cewa shi ya haƙura tasa takarar, zai zo ya ba da tasa gudunmawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe a 2027, ina ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙofarsa a buɗe take, kuma zai lale marhaba da duk wanda zai ba da gudunmawa ko a ina yake. A bisa wannan dalilin ne kike ganin cewa gwamnoni wanda da ba sa jam'iyyar suka ga nasarar da aka samu a jam'iyyar mu ta APC a ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu, suka narke su kutum tun daga mazaɓa har jiha, suka dawo jam'iyyar APC domin su zo su ba da gudunmawa a cigaba da ɗora wata nasarar, don su samu su ma abin da ake cewa credit, cewa da su aka yi wannan nasarori.
To amma dakta, kana ganin ka fito daga jihar Kano, kofin kwa take Kwankwason ya shigo ya zama jagoran APC a Kano?
To, mu a matsayinmu na support group, amfanin mu ba shugaban kasa Professor Bola Ahmed Tinubu goyon baya a kowane lokaci, kuma mu tallata ayyukan alheri da nasarori da gwamnatin mu ta APC take samu. Shi shugaban kasa da jam'iyya haƙƙinsu ne su tattauna da duk wani wanda suke ganin Zai ba da gudunmuwa kuma zai zo ya bi wato tsari da dokoki na jam'iyyar APC. Saboda haka duk abin da shugaban ƙasa da jam'iyya ta yi na ƙara bunƙasa jam'iyya, mu a matsayinmu na 'yan jam'iyya masu goyon baya, ba abin da za mu ce sai sami'na wa aɗa'ana. Saboda haka muna tare da
A ra'ayinka, ka goyi bayan Kwankwaso ya shigo APC?
Na ce maka duk abin da shugaban kasa da jam'iyya ta yi na yanke hukuncin wa take so ya zo taimaka mata, wa take farauta ya shigo, muddin zai shigo ya ba da wannan gudunmuwar, ai mu ba masu a ce wani wasu mutane sun taru suna ƙoƙarin kada jam'iyyar mu ta APC. Saboda haka duk tattauna da shugaban kasa yake da shi da jam'iyya na yadda suka tattauna da gwamnoni, suka tattauna da 'yan majalisu na jiha da na tarayya da sanatoci da ma wasu 'yan jam'iyya su zo su ba da gudunmuwa, aka yi nasara. To duk wanda suka zo mu karɓar su muke tsakanin da Allah da Annabi, kuma muna musu lale marhaba. Saboda haka za mu jira hukunci da kuma na jam'iyyar shugaban kasa na duk wanda suke ganin za su zo su tattauna su ba da gudunmuwa. Mu dai kawai goyon baya muke ba shugaban kasa, goyon baya muke ba jam'iyyar mu, goyon baya muke ba duk wani dan jam'iyyar mu da yake kan wata kujera da za a yi takara nan 2027. Mu kullum a wannan shirye muke.
Na'am, a jaridar Vanguard ta kawo labari ke magana kan cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya tura tawaga mai ƙarfi zuwa ƙasar Amurka ƙarƙashin jagorancin mai ba shawara ɓangaren harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu, domin su je su zauna a tattauna akan zargin da ake cewar wato ana yi wa Kiristoci a Najeriya a kisan kare zangi. Jiya an kalli wato 'yan majalisa na Amurka sun jagoranci jin wato zama na jin wato ra'ayoyin jama'a. Kana kallon wannan tawaga akwai ɗa mai idan ku da za ta haifar da ta je Amerika a game da wannan matsala na zargi?
Tabbas akwai ɗa mai ido za ta haifar, saboda me? Saboda kar ka manta wasu 'yan Najeriya ne suka je suka ba da rahoto wanda ya sa wa'annan su 'yan majalisu ne na ƙasa Amerika suka yi wannan ƙuduri, wanda kuma har ta kai ga shugaban ƙasa Amerika ya zo yi wannan hukunci ko yake da muradin yin wannan hukunci. Ita kuma rayuwa kullum adalci ake so. Idan ka ji ɓangaren mutum ɗaya, ya kamata ka sake jin ɓangaren ɗaya ɓangaren. Ita gwamnatin Najeriya ta gane cewa akwai kurakurai da ita Amurka ta yi da shugaban ƙasan kansa wajen rashin bawa na gwamnatin Najeriya dama ta kare kanta, ko kuma sauran 'yan al'ummar Najeriya dama su zo su ba da nasu ba'asin. Wannan dalilin yasa suka je suka yi hukunci ba tare da sun saurari wani ɓangaren na labarin da yake faru a Najeriya ba. Saboda haka wannan hoɓɓasa da ita gwamnatin Najeriya ta yi, ta tura shi Nuhu da sauran manya-manyan jami'an gwamnatin Najeriya na zuwa ne su warware wancan rahoto da wa'ancan suka bayar, wanda ya sa a bisa wannan ne aka yi wannan hukuncin. Kuma dama duk mutumin da bai ji labari ko ba a ci daga ɓangare biyu ba, to dole zai yi kure wajen yin hukunci.
Wato in ya ɗauki ɓangare ɗaya, Wato zai yanke hukunci cikin kuskure.
Zai yanke hukunci wajen kuskure. Saboda haka wani abu ya yi kyau, zai su ba da dama su yi bayani cewa ita ta'addanci a Najeriya tun da aka faro shi ba ruwanta da wani ɓangare, ba ruwanta da wani addini, ba ruwanta da wani kabila. Kawai dan ta'adda shi burinsa kawai addaba mutane, ya zalunci, ya sata, ya wawura, ba ruwansa. Kuma wato ba arewa ba ne, duk in ka je ka duba a kowane sashe na Najeriya akwai 'yan ta'addancin nan. Haka ne ko ba haka ne? Mutane suka ɗauke da bindiga suke kashe mutane, suke garkuwa da mutane, ba wai arewa ne, har a kudu akwai. Saboda haka ba da suke yin wannan ba sun nuni da wata manufa ba, kawai su 'yan ta'adda ne. Shi kuma dama ɗan ta'adda ba shi da wata manufa illa ta'addanci. Saboda haka wannan zuwa da suka yi, za su ba da namu wato ɓangaren Najeriya, su ba da labari, su ba da nasu hujjoji na cewa ta'addanci suna yin 'yan ta'adda suna ta'addanci ne kawai don ta'addanci, babu wani kula da wani addini ko wani kabila ko wani.
Na'am, to Dokta,
Muna fatan Allah zai sa ita gwamnatin Amerika ta gane domin ta taimaka wajen samar da tsaro da duk abin da ya dace wajen samar da zaman lafiya a Najeriya.
Na'am, to Dakta, kafin ka ci gaba za mu ɗan ji hutun lokaci na muka dawo.
Insha Allah.
To masu kallon mar yau kuna tana sashen Kaftan TV a cikin wannan shiri ke za mu kai tsaye wato na sharhin jaridun wannan rana. Kun ga inda muka kawo muku sharhin jaridun wannan rana, daga bisani muka ji hutun kan lokaci, sannan muka shigo da bakonmu a yayin da muka kasance da wato a jagora, sannan kuma jigo a jami'ar APC, sannan mai sharhi kan wato mai fashin baki kan al'amuran da kullum, wato Dr. Umar Tanko Yakasai. Kun gane inda muka kasance da shi, wato ya mana tsokaci ko sharhi ga game da wasu manyan wato labarai da suka shafi jaridun wannan ƙasa a wannan rana ta Juma'a. To masu kallon, yanzu kuma Lokaci na zamu je hutun lokaci. Idan muka dawo, za mu buɗe da mun ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku, ku yi tambaya ko kuma ƙarin haske ko kuma wato shi ƙarin bayani a game da wasu labaran da muka kawo a cikin wannan jarida na wannan ranar Juma'a. Yanzu kuma ko da kace muna dawa nan ba da jimawa ba za mu dawo.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app, tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da
Masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokacin za ku shigo domin ku tofa albarkacin bakin ku, ƙarin haske ko kuma tambaya ga bakonmu a daidai wani lokaci. To dakta, barkanmu da dawowa.
Barka.
Rashidar, barkanmu da dawowa. Wato kafin mu fara samun wato mai kira na farko, dakta, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, kamar kana tsokaci ne ko kuma bayani akan tawaga ta musamman da kusa Bola Tinubu ya tura domin su wakilce shi a ƙasar Amurka game da wato zargin da aka yi cewar ana kashe Kiristoci, ana musu kisan ƙare dangi a wato a Najeriya. Yanzu za ka iya ci gaba.
Saboda haka zuwan zai amfani nan, zai taimaka ya warware wancan magana da suka yi. Kuma ita abin da Amerika bata gane ba shine ita Najeriya babu wani guri da zaka ce wai ga Musulmi a ware, ga Kirista a ware, duk a cakuɗe ake. Duk jihohin nan da ake cewa na Middle Belt, in ka ɗauki tun daga kan Taraba, Borno, akwai Musulmai cakuɗe da Kiristoci. Haka gangaro ka to Birnin Kebbi, ka fice ta su Benue da su Plateau da Nasarawa da sauransu. Saboda haka rashin sanin Najeriya ne suke tunanin cewa idan sun zo za su zo ɗaukar fansa na wasu mutane da suke ganin kamar 'yan ta'adda sun kashe, wanda kuma suka kasance wato addininsu na Kirista ne. Idan ka zo, idan aka samu wasu kawari suka ce wa'ane 'yan ta'adda suka je suka kashe Kirista, wa'ane 'yan ta'adda suka je suka kashe musu. To kaga ba su ma fahimci Najeriya ba. Kuma da sun ƙoƙari sun karɓi rahoto daga nan, wato ɓangaren su na embassy da ake cewa ta nan Najeriya, jakadunsu na Najeriya, za su yi musu wannan bayanin. Kuma shugaban kasa abin da ya faɗa shine a'a, ai ta Najeriya ta daɗe tun tana yaƙi da wannan 'yan ta'addan, kuma a shirye take ta karɓi duk wani gudunmuwa daga wata ƙasa da take so taimaki Najeriya wajen yaƙi da wannan 'yan ta'adda, 'yan Boko Haram a ɓangaren North East, 'yan banditry da wanda suke wato garkuwa da mutane a ɓangaren North West da har wajen su Niger da sauransu. Ita Najeriya tana neman taimako.
Tana neman ɗauki.
Ɗauki, ta faɗa, wajen ko kayan yaƙi ko wajen harkar wato sirri na yadda za a gano inda suke, ko kuma kuɗi na tallafawa wato yadda ake sarrafa harkar tsaro. Duk wani abu da ake so a bayar, Najeriya a shirye take ta karɓe shi, ko Amerika tana dama ta zo ta ba da wannan. Amma a ce ita Amerika za ta zo, bai ta sani a Najeriya, ina ta sani za ta zo ce za ta fi wani guri?
To amma kana kallon kalaman da shi Donald Trump ya yi a wani lokaci, kana ganin a ce mutum mai daraja ta ɗaya ƙasa ko lamba ɗaya, a ce ba tare da tattauna ko kuma bincike ba, irin abu irin wannan, a iya cewa shugaban ƙasa irin wannan ya irin wannan wato barazanar?
To maganganun da ya yi ne yake nuna cewa kamar an yi abin babu lissafi, domin ba ka ce Amerika ba su da mutane masu wanda suke masu ilimi da suka san wato tsarin kowane ƙasa ya yake ba. Amma yadda ya yi maganar ne kamar akwai wani guri a cure wasu 'yan ta'adda da kawai aikinsu shine wato kai wa farmaki ga Kiristoci, wani idan ya duro da sojojin shi da bamabamai zai je ce zai kashe su. Ai ba a cure suke ba. Saboda haka kaga ya nuna cewa ko bai fahimci yadda Najeriya take ba, ko kuma ko ya jahilci abun, ko kuma ya san gaskiya, ko dai so yake zo yana da wata manufa wadda take ba wai kawai so yake samu kariya da wannan zai zo ya kawo ɗauki don ya zo ya cimma wata buri na Amerika a Najeriya, ko wato haddasa zaman rashin zaman lafiya a Najeriya, ko dagula zaman lafiyar Najeriya, ko kuma haɗa rigima tsakanin 'yan Najeriya da 'yan Najeriya. Sai dai ka ce ko wata manufa. Idan ya yi abin cikin sani, to yana da wata manufa mara kyau. Idan kuma abin bai cikin ya yi abin cikin rashin sani ne, to zuwa da aka yi za a je a samu a fahimtar da shi, ya kuma fahimta da su da 'yan majalisunsu cewa akwai yadda za su kawo tsawa gudunmu wannan yadda za ta yi ma'ana, ba ta zo ta wato har Najeriya ta samar da ta tada hankali, ta samar da rashin wato zaman lafiya da jituwa. Kuma malamanmu da na addini na Kirista da na Musulunci da 'yan siyasa mu ƙoƙari suke kullum a ɗinke baraka, a ga yadda za a yi a samu haɗin kai da zaman lafiya. To shi salon da ya ɗauko ba na jin ya yi daidai da wannan tsari na malamanmu, shugabanninmu da kuma wato gwamnatocinmu da suke a kowane jihohi da kuma na Najeriya gabaki ɗaya, gwamnatin tarayya.
Na'am, to wasu za su kalli cewar kamar yadda a baya ka kawo cewar duk shugaban da ya tafi Musamman ce na kan karagar mulki a kifar da gwamnatinsa a dawo. Ba ka kallon kilan haka kalli wancan kalamai naka, za ka kalli kila matakan da yake ɗauka na shi Donald Trump, abin kila za a iya danganta shi da haka, musamman ana kallon a America ma akwai wasu hukumomi wanda ana kallon yana ɗaukan mataki a kansu na sokewa ko kuma dakatarwa, kamar wato yana huce haushi akan wani abu wanda kila ko abu aka mishi.
Ban gane ba.
Na ma'ana kamar yadda shi aka shi misali shi Donald Trump da ya ba shi cewa zai kawo hari Najeriya, ba kallon kila wasu suna kallon cewar kila abubuwan da wasu suka mishi a baya na kifar da gwamnatin shi wanda ya nemi adini biyu, kila abun bai rasa nasaba da haka.
To, na ɗaya dai, a yadda su gwamnatin Turai suke samun nasara wajen shiga zarafuffukan abin nan ƙasashen Afirka, kai ka sani cewa babu wata ƙasa Afirka, balantana Najeriya, da take da dama ta je ta shiga siyasar Amerika. Ko China bata isa ba, ko Rasha ma ba na jin suna da su da suke gwagwagwa suke ganin cewa kafaɗa da kafaɗa Hannun riga suke da Amerika, suna iya damun wannan damar.
hannun riga.
Saboda haka idan har wasu dalilai sun janyo bai ci zaɓensa ba a karo na farko zuwa da yi nema na karo na biyu, shi ma ya san cewa babu yadda za a ce Najeriya, a wasu 'yan Najeriya ko gwamnatin Najeriya tana da wani katabus da za ta yi wajen sashi ci zaɓe ko kuma akasin haka. Saboda haka ba na jin wannan zai zama wata hujja kwakwara. In ya kafa hujja da wannan ma sai dai kawai zalunci. Saboda na gaya maka, American nan fa ta sha ba da rahoto cewa Najeriya ta tarwatse, har aka ce a 2015 shine na ƙarshe wanda ake sa ran Najeriya za ta tarwatse. Aka zo cikin iko Allah, Allah ya kare mu, aka zo 2015 din Najeriya ba tarwatse ba. To watakila gani suke tunda sun jira ta tarwatsa ba tarwatse ba, suke so su fito da wani tsari na tabbatar da cewa Najeriya sai ta tarwatse. Wannan ko abin da suke tunanin za su yi, su ɗauko sojojinsu da jiragen yaƙin su su zo haka kurum su dinga farwa ƙasar Najeriya, suna ta harba mutane, suna saka bama-bamai, wato so suke wato ƙara tunzura abin ma, tun da rubutu ya ƙi, yaƙin sunkuru ya ƙi, su fito ƙarar su zo su hargitsa Najeriya, wanda in Allah cikin iko Allah ba su yi nasara ba. Najeriya in Allah ya yarda za ta ci gaba da ɗorewa. Allah zai ci gaba da ba mu zaman lafiya, kuma zai ci gaba da sa mutane 'yan Najeriya su fahimta, su gane cewa ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya nan. Mun ga abin da ya faru a Libya, mun ga abin da ya faru a Sudan, mun ga abin da ya faru a Syria, mun ga abin da ya faru a Iraq da ƙasashe daban-daban, wanda duk garin a kai musu taimako ne a wannan ƙasashen suka zo suka kasance a yanda suke. Najeriya kuma ba za mu yi fatan haka ba. Kuma ita Najeriya da ke ganin ta, muna da wajen miliyan 200 da wani abu. Idan aka ce wai wani abu ya sa 'yan Najeriya za su yi gudun hijira su shiga cikin, ko miliyan 1 ne suka shiga Togo, me kake jin zai faru? Miliyan 1 su shiga Niger, miliyan 1 su shiga cikin Chad ko Kamaru, har su Senegal ɗin da sauransu. Ko mutane idan an haƙin za mutane za su bar Najeriya su shiga wannan gurare, ai sun fi miliyan 1 ma. Duk ƙasar da Najeriya miliyan 5 suka shiga nan, miliyan 5 suka shiga nan, me population ɗin wannan ƙasashen? Ina za su iya kula da mu? Ina za su iya ciyar da mu? Saboda haka zaman lafiyar Najeriya, ita kanta duniya shine zaman lafiyarta, saboda ita Najeriya ita take taimakawa ƙasashe da suke kusa da ita da sauran ƙasashe ma da suke Afirka wajen samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. So idan Najeriya ta samu matsala, ba ma wai Afirka ba, ita kanta duniya sai ta samu matsala, saboda harkar cinikayya da Najeriya ta kulla da ƙasashe daban-daban, suna samun alheri da ƙasar Najeriya, shi ma za zai shafe su. Ko buɗe kamfanin Dangoten nan da Allah ya kawo mana, muke samun sarrafa mai a Najeriya. Ai ka san labarin cewa yanzu America kanta maimakon ta zo Najeriya, Najeriya ta je ta siyo mai ta zo da shi, America tana zuwa gidan abin gidan matatan man Dangote ta sai mai. Duk wa'annan ci gaba ne wanda saboda zaman lafiya aka samu, wanda aka san haka zai sa wato a samu matsala ga karama ba, kuma ba Allah kaɗai saran da za ta warware.
Na'am, to dokta, kafin ka ci gaba, to masu kallon mu dai har ila yau kuna da sashen Kaftan TV A ci wannan shine shirin jaridu duk ke zuwa muku wato a daidai a wannan lokaci. Kun ga inda muka kasance tare da wato bakon namu ke tattauna da shi, Dr. Umar Tanko Yakasai, dan siyasa sannan kuma mai sharhi kan al'amuran da kullum. A to masu kallon mu dai mun buɗe layin mu, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku, ƙarin haske ko kuma a wato tambaya ga bakon mu. Lalle za ku iya ci gaba da lalaban mu domin kuma ku ci gaba wato ku shigo domin ku tofa albarkacin bakin ku a daidai a wato wannan lokaci. Dakta, idan na dawo gare ka, ƙungiyar wato kafafen labarai masu zaman kansu sun gudanar da babban taron su da suke yi na shekara-shekara ƙarƙashin jagorancin shugaban wato ita wannan ƙungiya, a Dr. Tijjani Ramalan, wato shugaban kafafen yaɗa labaran Atari Communication da kuma a wato Liberty. Ministan yaɗa labarai ya halarci wajen wannan zama, ya yi kira ga wato kawai yaɗa labarai su zamanto wato jagatun Najeriya wajen isar da saƙon da wato zai kawo haɗin kan al'umma da kuma kishin ƙasa, sannan kuma da samar da zaman lafiya a wato a daidai a wannan lokaci. Ya ka kalli wannan kalamai na shi minista yaɗa labarai?
Wannan kalamai nasu suna da mahimmanci, kuma abu ne da duk wani ɗan jarida ya kamata ya duba cewa Najeriya nan ita ƙasar da ita kaɗai ce ƙasar da muke da ita, kuma kowa ya kamata ya ba da gudunmawa wajen tabbatar da zaman lafiya. Duk wani abu da za ka faɗa da zai iya samar da tayar da tarzoma ko ya harzuka mutane su je su ɗauki doka a hannunsu, ba taimakon kowa zai ba. Kuma ko ƙasashen duniya, in ka je ƙasar za ka ga labarin da kake samu a talabijin da yaɗa labarai da bambanci da abin da za ka je ka tarar zahiri. Suna ɓoye abubuwan da yake mara kyau, wato su kambama abin da yake na alheri a gasar su don duniya ta gani, ta yaba, ta yi kwaɗayin zuwa ƙasar. Mu ma 'yan jaridunmu na Najeriya zai kyau su dinga, saboda duk abin da suka rubuta ko suka wallafa ba 'yan Najeriya ne kaɗai suke gani ba, duniya tana gani. Kuma wasu suna amfani da wannan su wato hukunci akan ƙasar, ko kuma 'yan Najeriya ma su yi amfani da wannan rahoto su harzuka ko su tada tarzoma, ko kuma su yi wani abu wajen ɗaukar doka a hannun su. Ina ga wannan kira da yi abu ne mai mahimmanci. Dan jarida kamar kowane ɗan Najeriya ya zama mai kishin ƙasa, ya ba da gudunmawa wajen zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali.
Na'am, a wajen taron shi shugaban wato ƙungiyoyin kafa yaɗa labarai masu zaman kansu, Dr. Tijjani Ramalan, ya yi kira ga gwamnati da yake jan hankalinta akan cewa dole sai da sa hannun gwamnati waɗannan kafa yaɗa labarai wato zai zama wato suna ɗorewa. So dama kuma za ka ga rashin sa hannun gwamnati a irin waɗannan kafa yaɗa labarai masu zaman kansu kan sa wato su durƙushe, ya kai ga wato wasu a ba a jinsu. Kana gani ya kamata a ce gwamnati tana sa hannunsu wajen ba da tallace-tallace da sun abin da ba a rasa ba domin ganin irin gudunmuwan da kafa yaɗa labarai zaman kansu suke ba da gudunmawa a Najeriya?
Eh to, shi ta Najeriya ka san tsarin da muka ɗauko irin na mulki, tsari ne da ake ba wa kowane ɗan Najeriya dama ya kafa kamfani, ya kawo basirarsa, ya ga yadda zai kuma samu wato customers su zo su harkar su ta bunƙasa. Wanda ya buɗe hotel shi ya san yadda zai tafiyar da kayan shi ya riba. Wanda ya buɗe kamfani shi ya san yadda zai tafiyar da kayan shi ya riba. Ita a gwamnati abin da take bayarwa shine kundin tsari, dokoki da kuma abubuwa za su kare wannan kamfani da ka kafa, kada wani ya zo ya zalunce ka ko ya cuce ka ko kuma kai ka cuci al'umma. Saboda haka ita ma ɓangaren 'yan jaridu da duk wanda ya shi cikin wannan abu, haƙƙin wanda ya kafa wannan kamfanin ne ya kawo dabaru na business ya ga yadda zai yi ya bunƙasa tsarin shi.
ta ɓangare mabambanta,
To amma ita ƙasa tana ba da nata gudunmawa, gwamnati, wajen ganin cewa akwai tallafi da take bayarwa, ko kuma inda ka faɗa, idan tana da wani saƙo da za ta bayar ya zama na tana Ya isa ga al'umma, za ta yi amfani da wannan Kafar yaɗa labaran da shauransu.
Ya isa ga al'umma. kafafen yaɗa labaran.
Amma dai abin da ake so kullum a harkar tsari irin wanda muke da Najeriya shine mutum ya kafa kamfani, ya yi nasa dabaru, kuma ya yi gwagwarmaya da sauran wanda suka kafa nasu kamfanonin har abin nasa ya inganta, ya faɗaɗa. Ita gwamnati kawai abin da take ƙoƙarin yi shine samar da muhalli mai kyau da kuma kundin tsari da zai taimaka ya kuma ba da kariya ga shi wanda ya kamfani da kuma al'umma. To amma kamar da ka faɗa, idan gwamnati ta taimaka wajen ba da wato tallafi ko kuma ba da tallace-tallace da dai wani abu da yake zai inganta kamfanin, abu ne mai kyau, tunda akwai wanda da yawa ana iya taimakon su. To kuma banda haka ma akwai wato Tsari da ake fitarwa na tallafawa kamfani, Bank of Industry ne, su wannan kuɗi da ake warewa na ƙananan ƙananan kamfani wanda za a yi tallafa musu. Ban sani ba, watakila in aka duba tsarin su ma za su iya amfana da wannan tsarin, a su gani ta za su karɓi ko wani loan ko wani grant da zai ƙara musu wato jari, yadda za su kai lokacin da za su yi ƙarfi su tsaya da kafar su su biya wannan abu.
Na'am, har ila yau jaridar Leadership Hausa ta wallafa wani labari a wanda ke cewa tsohon gwamnan jihar Neja Babangida Aliyu ya yi kira ga gwamnatin Tinubu da kar ta mayar da Najeriya wato tsarin mulkin jam'iyya guda ɗaya, kamar da ake kallon ɗauki dogon lokaci ake wannan kiraye-kirayen. Kana kallon wannan zargi na shi haka yake, a ce Najeriya za ta iya komawa mulkin tsarin jam'iyya ɗaya?
To, ni na ga wannan zargi ne kawai wanda ba shi da wani hujja, ba don komai nan tambayar da kai mun ta farko shine fa PDP suna rigima a tsakaninsu, sun je kuma sun yi taron su na ƙasa, sun zaɓi shugabanci, har wasu suna cewa ba su yadda ba. To, da su ake mai da Najeriya tsari na wato jam'iyya ɗaya, ina PDP za su samu na su dinga rigima wajen gina jam'iyyarsu ko bunƙasa ta? Rigima fa suke yi fa ne yadda za su yi su karɓi shugabanci kuma su samu damar tsere 'yan takarkaru da suke so a 2027. To, ya nuna kenan suna da damar su, kuma 'yanci ya ba su dama, har yanzu suna kai, kuma za su iya kai lokacin da za su tsere 'yan takara. Kar ka manta ta mun tambaya akan Hashimu Dungura matsayinsa chairman na NNPP a Kano, har ake maganar ko za su shigo ko ba za su shigo ba. NNPP tana nan kenan, tana numfashinta, tana da gwamna a Kano. Haka zalika an je an yi zaɓe a Anambra wannan sati 2 da ya wuce. APGA ta tsaye da ɗan takararta na gwamna wanda yake shine mai ci, Wanda yake kai ya sake komawa zaɓen shi.
wanda yake kai.
Saboda haka ita jam'iyya demokradiyya ta ba da dama. Idan na ga Malam Yusuf da muna faɗa, amma yanzu na ga tamu ta zo daidai mai mu'amala. Saboda haka idan wannan kundin tsari ya ba da wannan dama, baka da dalilin da zaka zo ka ce dan me yasa ko za mu zo mu yi zumunci da ni da Malam Yusuf. Babu dama. Don wani ya ga cewa gwamnatin Tinubu tana nata nasarori, yana sha'awar ya shigo shi ma a tafi da shi. A wannan ba wai ƙoƙarin mai da Najeriya tsari ba ne, saboda kakka manta kuma yanda wasu suka shigo fa haka wasu suka fita.
Amma ganin kila Yanda ake ganin Gwamnoni suna ta gwamnoni Suna ta shigowa, sanatoci, har ana zargin kamar ma wai kuɗi ake ba su ana siyan su.
Yan baba yana cike fita ba? Baba Ciri ba yana cike fita ba? Kashin Imama yana cike fita ba? Su in kuɗi ake bayarwa, wanda suke ciki a ba su kuɗi zauna wani. Ai abin lissafin, idan gwamna da yake da budget na biliyoyi da yake kashe yake samun kuɗi, za a iya ba shi kuɗi, duk kuɗin da yake da shi ya shigo. To an haka ne ko ita jam'iyya za ta ba wanda suke 'ya'yanta wannan kuɗin su zauna kenan, don kar su je su zamana sun je sun raya wata jam'iyyar. In dai wannan ana magana ne, tunda yar ya fita a ciki, Babachir ya fita a ciki, su Kashin Imam, duk waɗannan mutanen ba 'yan jam'iyyar mu ne suka fita. Idan so ake a ce jam'iyya za a yi a ƙasa da guda ɗaya, ai da an yadda za a riƙe su. Haka ne ko ba ka wani? Kuma tunda suka tafi nan, kaji an bi su da wani hantara. Saboda haka ina ga mutane suke tsoro cewa jam'iyyar APC tana ƙara ƙarfi ko za ta yi nasara a 2027, suke ta kawo wannan dalilai domin su hana mutane ko shigowa ko su cire sha'awa ta mutane suke shiga ta. Amma kai ka tabbatar cewa akwai jam'iyyun nan har yanzu suna nan. ADC ba tana nan ba? Ba mutane sun shige ta ba? YPP ba tana nan ba? Ba har yanzu tana da 'yan takararta ba? SDP ba tana nan ba? Har yanzu tana da mutane wanda suka ci zaɓe a ƙarƙashin ta? To duk sun narke sun dawo. To ya za a ce wai ana ƙoƙarin mai da jam'iyya Najeriya wai mai jam'iyya ɗaya, bayan duk waɗannan jam'iyyun suna nan? INEC bata kira su ta musu karfa karfa ta ƙwace musu certificate ba, ta ce su je shikenan an kore su, ko su shiga APC ko ba su da jam'iyya. Kuma har yanzu wa'annan jam'iyyun da lissafo maka suna da 'yan majalisunsu, wasu suna da 'yan gwamnoni suna, kuma har yanzu ba wanda suna nan a jam'iyyunsu ba su zo sun narke ba. Wasu ma rigima suke hada tear gas domin gina jam'iyyarsu. Saboda haka ni ina ga wannan kawai dai yarfa ne na siyasa, amma babu wannan.
Maganan ku tsarin mulkin jam'iyya ɗaya, wato zargi ne wannan.
Zargi ne, kuma mu wayo ne na ƙoƙarin daƙile mutane da suke sha'awar ita APC su shigo, cewa wai ana ƙoƙari a maida ita Najeriya wato jam'iyya ɗaya. Duk wannan wayo ne, kuma ita siyasa ta ba da dama. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka.
Kuma Kowa yana da dama da 'yanci ya kafa jam'iyya, ya shige ta, ya nemo, ya yi tallanta mutane su shiga. Mu ma da muke cikin APC, yadda yake da wannan damar, mu ma haka muke da wannan damar. Kuma wato idan tamu jam'iyyar ta zama budurwa da kowa yake zuwa ya ƙoƙarin, to ai falillahi alhamdu.
Ko?
Eh, falillahi alhamdu.
To dakta, karke me kiranka ga 'yan Najeriya da wannan lokaci?
Kira na ga 'yan Najeriya shine, ita duk sanda shugaban kasa ya karɓi mulki, zai zo ya da abubuwa wanda a mulkin baya ne shugabanni da suka yi mulki a baya suka samar da wasu abu da suke nasarori ne da kuma wasu abu da suke akasin haka. Idan ya zo, ƙoƙari zai dora akan wannan nasarar, sannan inda aka samu kurakure da aka sai ƙoƙarin gyarawa. Saboda haka babu yadda za a ce shugaban kasa an dawo demokradiyya tun 1999 zuwa yanzu akwai kurakurai, akwai nasarori, yanzu yana ƙoƙarin gyara wa'annan kurakuran, a dinga ganin cewa kamar a shekara 2 ta yi kaɗan ba a samu gagarumin nasara ba. Ba zai yi abin da aka shekara 10 ko 20 da yana lalacewa ba, kai tunanin za ka zo a cikin shekara 2 ka gyara shi. Saboda haka shugaban kasa President Bola Ahmed Tinubu ƙoƙari yake yi ya ga yadda za a gyaggyara guraren da suke akwai yan suna buƙatar gyara, kuma a cikin ikon Allah ana samun nasara. Nasarar da ake samu shine da kayan abinci sun yi tashin goron zaɓe, amma yanzu sun sauko, wanda nan da ni da kai muna wannan irin wannan interview din, mutane suka kira ni, manoma suke cewa sun sai taki da tsada, abinci ya karye, sun kasa mai da kuɗin su. Alama ce ta cewa lalle lalle kashin farashin abinci ya sauko. Talaka zai iya zuwa kasuwa da ɗan kuɗin shi kaɗan ya sai abin da ba zai iya siya ba.
Ana nuna mana
So ina ga wa'annan nasarori ne, kuma in Allah ya sa aka shugaban kasa dawo ya dore 2027, wannan nasarori za a ci gaba da samu.
To muna godiya, yadda ka zo lafiya Allah ya kuma da kai gida lafiya.
To amin.
Da fatan nan gaba mun kwankwasa ƙofa za ƙara buɗe mana.
Insha Allah.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kamo ƙarshen wannan shiri na sharhin jaridun wannan rana. A madadin waɗanda suka taimaka wato wannan shiri zo muku cikin nasara, wato sai kuma bakon namu da muka kasance tare da shi, wato dan siyasa sannan kuma a wato jagoran al'umma, wato mai shari kuma kan da kullum, Dr. Umar Tanko Yakasai. Dakta, yadda ka zo lafiya Allah ya kuma da kai gida lafiya. Sai kuma abokin aiki wanda muka kasance tare da ita, wato Rashidat Muhammad Aminu. Duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Koro da kina cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da fatan za a yi sallan Juma'a lafiya. Ma salam.